Bai san adadin bashin da ake bin sa ba, kuma bai san adadin waɗanda ma suke bin sa bashin ba. Yaya za a yi kenan?
To, na farko ma da yadda ana bin sa bashin. Kaga na farko shine ya yadda ana bin sa bashi, ya yadda ya ci bashi, ya yadda akwai bashin jama'a a kansa. Wannan babban ni'ima ce ma ka gane akwai haƙƙin jama'a a kanka. Sannan na biyu kuma ya yadda cewa yana son ya mayarwa da mutane haƙƙinsu, amma bai san adadinsu ba. To, abin da zai yi shine ya tsaya ya tunani, ya yi lissafi, ya yi kardado. Wai bashin nan da ake bi na, ai ba zai wuce kaza ba ko ba zai ƙasa da kaza ba. Misali, da a fili yake sai mu ce, kana ga bashin nan zai kai miliyan 100? Zai ce haba haba. To kaga ya san bai kai ba. Bashin nan kana ga zai miliyan 1? Zai ce eh, kai gaskiya ina jin zai miliyan 1, ba zai dai sama da miliyan ba, ba zai ƙasa da miliyan ba. To kaga abin da aka muta sai a ɗauki wannan shine a matsayin adadin. To sai kuma a bincika waɗanda ya ci bashin nan nasu, rasuwa suka yi ko tafiya suka yi ko kuma manta su yi, suna da ƴan uwa ko suna da dangi? Ko da bai same su ba, ai zai iya nemo ƴan uwansu. Ko da bai same su, zai iya nemo magadansu. Ko da bai same su ba, zai iya nemo waɗanda suke da haƙƙi tare da su a basu. Idan ya ce to ban san su ba, ban san danginsu ba, ban san ƴan uwansu ba, ban san magadansu ba, ban san su ko ban san nasu ba, to kaga abin da ya kamata ya shine yanzu a takhallus min malil haram. Sai ya je ya aikin alheri da niyyarsu da sunansu zai je yayi. Misali, sai ya je ya sai fili a wani guri a gina makaranta, in kuɗin za su kai a gina makaranta, a sa kayan aiki, a ba mutanen community su ci gaba da kula da ita, da nufin cewa duk mai haƙƙi a kansa ya samu ladan wannan makaranta da
Haka haka.
Ko ya je ya gada, ko ya je ya masallaci, ce to duk na tattara haƙƙin nan na jama'a na musu masallaci, ba ni zan samu ladan ba, su za su samu ladan, ni kawai na kuɓuta ne daga dukiyar da ba tawa ba. Ko ya je ya sai kayan abinci ya rabawa marayu, ko ya rabawa talakawa, ko ya rabawa, ko ana neman wani taimako, za a yi wani aikin kirki, ya je ya saka waɗannan kuɗin a ciki. Ma'ana shi dai kai ya ci, kar kuma ya ba na kusa da shi ya ci, kai ya sarrafa su wajen ci ko sha ko sutura ko magani ko abinci ko abin hawa ko gida, duk abin da amfanin zai dawo gare shi, ko ya ba 'ya'yansa ko matansa ko iyayensa ko na kusa da shi duka, sai dai ya nesa da ita yadda bai ci ba bai sha ba, wani nasa bai ci, wani nasa bai sha ba. Kuma zai yi wannan da niyyar waɗancan mutanen, zai da niyyar su zai yi su yawa wannan abu.
Masu ainihin kuɗi.
Masu ainihin dukiyar. Shi zai samu lada ne ta hanyar ya ware dukiyar jama'a, bai ci dukiyar jama'a ba, ya kuma sanya wa mutane dukiyarsu inda su za ta yi musu amfani.
Ko da ainihin su masu dukiyar ba su amfana ba.
To ai sun amfana da aikin da aka yi, tunda bai san su ba. Bai san su ba balle ya ba su, bai san magadan su ba balle ya ba su, bai san makusantan su ba balle ya ba su. To kaga ai ba zai ci ba. Dama asali dukiyar mutum ai ka bashi dukiyarsa. To ba a san shi ba.
Gaskiya ne.
Sai aka ce ai yana da ɗa ko yana da magada, sai aka yi wa magadan, sai aka ce magadan ma babu.
Ba a san su ba.
Ko? To kaga dole yanzu sai a duba, to musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Idan musulmi ne, sai a yi masallaci ko a yi makaranta ko a yi wani abu na addini. Idan ba musulmi ba ne, sai a yi aikin da shi ma wanda ba musulmi ba yana yi, kamar gada, kamar gina makaranta wanda kowa zai iya karatu na zamani da na kaza, ko ba da taimako a asibiti, ko ciyar da masu larura. A yau ba musulmi suna yin wannan su ma. To kaga wannan sai a yi wannan da niyyar cewa Allah ya ba su lada. In kuma sun bayyana bayan mutum ya ɗauki kuɗin mutane ya yi aiki da nufin ya biya su kuɗinsu ko ya yi musu sadaka da kuɗinsu, sai kuma suka bayyana daga baya, to kaga in ba su yadda da wancan aikin da aka yi musu ba, to dole sai ya sake ba su kuɗinsu, shi ya so aikin sai ya zama nasa.
Gaskiya ne.